أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ثاني الاسم ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Muna cikin suratul Hajji, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana mana halittar ɗan adam da kuma alamomi na tashin alkiyama kamar da aka fara jiya, da kuma cewa ɗan adam Allah ne halicce shi tun daga farkon halitta, tun yana digon mani har ya kai ya zan tsoka, ya zan gudan jini, ya zan tsoka, har dai ya kai wata 4 aka rakaba halittarsa, ya zan an haife shi har ya kai matuƙar ƙarfinsa, har daga baya ya dawo ila arzal umuri, inda Allah ya faɗa ya ce, har aka ce malamai sun ce wanda duk Allah ya sa ya karanci alƙur'ani to da wuya ya samu kansa kai arzal umuri. Shi arzal umuri da kai la ya alama min ba da ilimin shi'a, yadda har mutum ya kai abin da ya sani ya manta shi, wasu abubuwa da sun ɓace mashi. Manzo Allah sallallahu cikin addu'o'in da yake yana neman tsari kan Allah ya kai shi arzal umuri, yadda dattijo zai mutum ya tsufa ya tsufa ya tsufa, ai ta kai an gaji da shi, shi kan shi ma ya gaji da mutane, shi kan shi ya zama matsala, shi kuma mutane sun zama matsala, ana ta neman dai a rabu da shi ya shiga cikin yanayi. A kai mutum bai ba a son mutuwa da wuri ko a son tsufa har a kai an gaji da mutum ƙwarai da gaske. Manzo Allah cikin addu'o'insa akwai wata addu'a da yake karanta yana cewa an kurar da ila arzal umri, ka a kai ni kuma ya zuwa arzal umri. Aka ce wanda ya karanta Qur'ani shi ba zai samu kansa ba komai ya tsufa, to ba zai kai arzal umri ba. Wannan albarka alqur'ani da Allah yake cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. To shi ma wannan hifzu din tana shafar wanda ya karanci alqur'ani, shi ma Allah na tsare mai wasu abubuwa daga cikin jikinsa, daga cikin rayuwarsa, daga cikin hankalinsa, yadda Qur'ani ya samu kiyayewa. To shi ma mutum wanda ya kiyaye Qur'ani bare ma a ce yana haɗa da aiki shi, to sai wani irin wani abubuwan su tabbata gare shi. Kuma aka yi bayanin wa minan nasi man yujadilu fillahi bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Shine shi mai fasara yake cewa mutane kashi uku ne. Akwai mai jayayya ba tare da wani littafi ba, ba tare da komai ba, kawai jayayya kawai yake yi, shine kashi na farko. Sai kuma minan nasi man yujadilu fillahi wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Shi wancan shi alakansa yake, shine shugaba na jayayya. Shi ko wannan bai yake da wancan. Sai abin da akwai shugabannin bata, akwai kuma wa'anda ke bin batattu, ko me suka ce sai su yi. To shi ma Qur'ani ya bayani akan sa.
Sai kuma wannan wanda muka yi kwana jiya wurin shi, wannan nasu man ya'budillaha ala harf fa yana sabahu khairun idma annabi wa yana sabahu fitnatin inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwal khusran al-mubin. Ko to shine wanda muka yi bayani jiya kenan. To wa minan nasi man yujadilu billahi ko bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. To shine ne bin wanda za mu bayani shi. Wa minan nasi, akwai daga mutane man yujadilu wanda ke jayayya billahi cikin Allah bi ghairi ilmin wala hudan, ba wani ilmi, ba shari'a, wala kitabin munir, ba wani littafi mai haske. Aka ce shi Abi Jahal sani ya rufi, yana mai girgiza kafaɗinsa, ma'ana saboda girman kai yana mai karkata wuyansa, la wuyan wani, yana mai karkata wuyan shi, duk abin da aka ce yayi sai karkata kai ya ce shi baya takabbara saboda girman kai a bisa imani.
تكبرا عن الإيمان.
Wala da aka ce wal alful janibi da aka ce yana mai karkata sansanin shi
والأدب الجانب. عن يمين أو شمال.
ko dama ko dan hagu, liyudilla, dan ya fatar da mutane an sabilillahi ga tafarkin hanyar Allah, shine addininsa. Lahu fid dunya khizy, kunya ta tabbata gare shi a nan cikin duniya, azaba azaba fa kutila, sai aka kashe shi, shi Abu Jahil din gama Badar, ranar Badar. Sai ga shi an ga gawarsa, shi da ke ta faman addini ya ci baya, sai ga shi ya ci baya, kuma wanda suka kashe shi suka yi mai mugun kisa. Aka jawo shi aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ziko kuma za mu ɗanɗana mai azabar harik, azaba ta wuta yawmal kiyama, ta ranar kiyama, al-ihra, azaba ta ƙonuwa bin nar da wuta. Wa yuqalu lahu, kuma an sa shi cikin wuta sai a ce mai zalika.
نعم. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalika, a ce wannan azaba da aka yi ma, da ake maka, da ma kaddamar ya daka, dan abin da hannuwanka ta gabatar, kaddamar ta gabatar da shi, abbara anhu, an fassara da hannu, aka ce abin da hannunka ta aikata bihi ma da su duna gare ma ba da wasu su ba. Za ka dace abin da hannunka ya aikata ko abin da kanka ka aikata. Li'anna ƙasar al-af'al, domin ya bani yawan aika zawo da bihi ma ana gogayya da hannuwa, da hannuwa ake yin su. Shi da aka ce wannan abin da hannuwanka ta gabatar ne. Wa annan la, domin shi Allah laysa bi zallami, bai zama abucin zalunci ba, bi zilmi, ba ma abucin zalunci ba ne lil abidi ga bayansa. Wa yu'azzibahu, Allah ya masa azaba bai gairi zambin, ba tare da azaba, ba tare da laifi ba. Wanda Allah ya masa azaba, to kafin a mai azaba sai an gabatar mai da gargaɗi, an gabatar mai ya tuba, a mai wa'azi, a mai wa'azi. To in ya tuba ya bari shi kenan, in bai tuba ya bari ba, to shine Allah zai mai azaba. Yake cewa minan nasi a bayanan qawli wa minan nasi al-awwal wa ma'ana anna al-kafira anna wa shi mun shi ja wa anna Allah laysa bi zallamin lil abid wa minan nasi.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Da yake cewa bi zilmi, Allah ba ma'abucin zalunci ba ne, zallamu mai yawan zalunci. Da shi masu tafsiri sun ce bi zilmi, a ko kaɗan baya, Allah bai zalunci, Allah bai zalunta bayansa. Zalunci abin da ke zalunci ka taɓa kayan wani ko ka cuci kayan wani, to shine. Amma in kayan ka ne ka taɓa, ai ba zalunci ba ne. Fa zallamu, ita zallamu da aka ce
صيغة لصفة
siga ce ta danganawa, kamar mai yawan sai da dabino ko mai sai da dabino ko mai sassaƙa.
كتمار ونجار. ودفع بذلك ما يقال.
Ya ije abin da ake faɗa cikin wannan
أن نفي الكثرة
cewa dai kore mai yawa da aka ce laisa bi zallami, sai aka ce a bizizilmi, ba ma wucin zalunci ba ne.
يستدعي ثبوت أهل أصل الظلم.
Ashe wai yana tabbatar da asalin zaluncin ba mai yawan zalunci ba ne. Don da aka ce ba mai yawan zalunci ba, ashe yana yi ɗan kaɗan kenan. In an ce wani bai yawan zalunta mutane, to ashe kaga akwai ɗan kaɗan kenan, tunda ba da yawa yake ba.
مع أنه مستحيل.
Tare da cewa shi zalunci ya koru ga Allah.
لأن الظلم التصرف في ملك الغير.
Domin abin da ke zalunci mutum ya tasarrufi cikin kayan wani, ka taɓa kayan wani.
Da gairi izinihi, ba tare da izininsa ba, shine ka zalunce shi.
ولا ملك لأحد معه.
To ai ba wani mai mulki tare da Allah. Duk wani abin da ka gani Allah shi ke da shi. Saboda haka taba abu in yayi, to dan ya sa ma wani uzuri ko yayi ma wani abu, ba shi ya zalunce shi. Abin da ke zalunci, ka yi ma wani abin da ba naka ba, kayan wani ko yaron wani ko dabba wani ko wani abu wani, kayan kai tasarrufi da shi ba shi ya ce a yi ba, kuma kai tasarrufi da shi da wata sigar da bata dace ba, shine zalunci.
نعم. نعم.
La'anna hukumahu, domin hukuncin Allah cikin mulkinsa
لأن حكمه في ملكه دائر بين الفضل والعدل،
yana zagayawa ne tsakanin fadala da adalci.
فلا يسأل عما يفعل.
Duk wani abin da ya baka to falala ce, inda ba wani abu kai mai bai baka. In ya baka lafiya, falala ce ya baka. In ya shiryar da kai ya maida ka musulmi, falala ce ya baka. Duk abin da ya baka na alheri to falala ce. Abin da ke falala ba wani abu kai ba aka baka, kuma ba wani abu kake buƙata wurin ka ba. Yadda haka ya ga dama shi yasa ya. In kuma ya azabtar da mutum ya wuce kafiri, to adalci ne. Yasa masu tauhidin farko suke wa kullu ni'matin minhu fadl wa kullu ni'matin minhu adal. Duk wata ni'ima da kaga Allah ya ma, to ya baka ne ba dan yana buƙatar naka ba. Duk wani mai kyauta to yana badawa ne saboda wani dalili, ko dai an taɓa yi mai ya rama, ko kuma yana zaton nan gaba shi ma za a mai da mai. An gane ko? Ko kuma yana buƙata a mai godiya. To shi ko Allah duka wannan bai buƙata haka. Da ya baka, da ka gode da kaka gode, akwai wanda yake ba su gode sai kana masa yake. Ka gane ko? Sai dai mu mu'mine an ce da in shakartum la azidannakum, in kun gode za mu kara muku.
نعم.
Amma su kafirai kaga Allah na ba su kuma suna kafirci, kuma sai ya kara masu kuma. To amma kaga wannan ba ana ba su ba ne, ashe gode ita ma ba ana yake kara ma Allah ba. In ka gode din kai za ka kara samun fa'ida.
نعم. فلا يسأل عما يفعل.
To shi Allah ba a tambaya sai a ce misa ya kaza. Shi ɗalibai su ake tambaya.
وحينئذ
Shi Allah duk abin da ya ba ka cewa misa aka wani kafiri, misa ba a shirya da wani ba, misa ba ba wani kuɗi ba, misa ba wani lafiya ba, misa aka azama wannan rashin lafiya. To shi ba a tambaya shi an ma ya faru. Duk aikinsa akwai hikima ciki, ko an gane ko ba a gane ba. Wani sai ana iya gane nan duniya in Allah mutum basira, wani kuma sai an je can lahira a gane, wani kuma din ko an gane ko ba gane ba dai shi dai yayi Allah yadda yake so aka yake aikata.
وحينئذ
To ba yayin nan
فلا يليق من الشخص الاعتراض على أحكام الله تعالى،
baya kamantuwa da kowane irin mutum ya riƙa gitta hukuncin Allah madaukakin sarki. Allah ya hukunci, mutum ya ce misa aka yi kaza, shi Allah ba ya ce mai misa ya abu kaza.
وإنما يرضى
Cewa dai mutum ya yarda da hukuncin Allah, ya sallama hukuncin Allah
ويسلم ليفوز بسعادة الدنيا والآخرة.
dan ya samu rabauta da arzikin duniya da na lahira. Sallama ita ke da wahala, yadda ana yadda, amma tasalimi shi wahala gare ƙwarai, sai wanda Allah ya zaba. Ka yadda ka sallama wannan abin da aka yi, ka yadda da shi zahiri da batini. Wa minan nasi, akwai daga mutane man ya'budullah, wanda ke bauta ma Allah ala harfi, a bisa shakka, fi ibadatihi, cikin bauta ta ya tafi yana yi, amma dai bai gamsu ba. Abin da ke harfu gehen rami, kamar mutum ya zo ya yi gini inda ƙorama ke ci, ruwa na bi, sai mutum ya zo ya ɗora ginin shi daidai nan, gashi ko tana zaɓacewa, tana yankawa, tana yankawa, sai mutum ya zo nan wurin. To in dai kaga shi wannan Allahu a'lamu, in dai ruwa ya zo ya kashe, to shikenan, in kuma ruwan bai zo ya wuce da shi ba, to shikenan. Kaga wannan wurin to akwai haɗari wanda ya gini gehen ƙorama inda ruwa ke zabtawa. To shine aka masu ibada suna yi amma a bisa gehe gehe. Fa ina saba khairun, to za mu kama addinin, in mun ga akwai alheri ciki, idan ma annabi sai na ciki, sai haka aka samu lafiya wa salamata, aka samu zama lafiya fi nafsihi, a cikin kansa, wa malihi, da dukiyarsa, to idan ma annabi sai tabbata cikin addini. Wa ina sabar fitnatu, in ko jarrabawa ta samai, mihnatu jarraba, wa suqumu, aka samu masassara, rashin lafiya, fi nafsi, a cikin kansa, wa malihi, a cikin dukiyarsa, da ya shiga addinin musulunci sai wani abu ya samu cikin jikin shi ko ya samu a cikin dukiyarsa, in galaba ala wajen, sai ya juya a bisa fuska ta, raja'a, sai ya koma ila kure shi, ai kafircin ya yi ci can da nake da yake cikin kafirci lafiya shi lau, amma yanzu ga shi ya shigo addini ya samu matsaloli. Saboda haka a Sirar duniya wal akhirah, wannan yayi asara bi fawati ma amala minha, dan duk abin da yake buri cikin duniya ya kuce mai, wala ta haka nan lahira da kuma ya koma kai. Zalika wancananka abota ma Allah bisa shakka wal khusran, shine asara al-mubin mabayyani. Shi Allah ana so a bi shi ne ba tare da cewa sai ya ba da wani abu ba sannan a bi shi. Ai ko uba in da ya na ƙwarai ne, to ba sai uban ya ba shi wani abu sannan zai ma uban dan zai mai biyayya. Dan da duk sai baban shi ya ce Allah in ka zo kana kaza zan sai ma mota, zan ma aure, zan baka heki kai gida. Ai wannan ba ɗan kirki ba ne. Ai uba ya isa a bi ko ya ce mai komi ba, ya isa a aikin da ya sa ko da ba ya mai komi ba. Saboda haka a ce wai in an bi Allah in ya ba da lahiya ya ba da kuɗi sai a ci gaba da bi, in kuma bai ba da ba sai a fushi, sai a koma inda ake koma kan shi. Wannan ai kaga akwai matsala ciki ko? Eh, Allah ba a fushi da shi ko me ya kawo. To sai ka dan duba shi ma mai bayani. Yake cewa minan nasi man ya'budillah, akwai daga mutane wanda ke bauta ma Allah ala harafin, a bisa gehe gehe.
نعم.
Nazalat, wannan aya ta sauka fil munafiqina, a cikin munafikai
وأعراب البوادي.
da larabawan ƙauye.
كان أحدهم إذا قدم المدينة
Ɗayansu ya zamo in ya gabato Madina, ma'ana ya zo ya hijira, da ya hijira fasaha sai ya samu lafiya,
فصح فصح فيها جسمه
sai jikin shi ya samu lafiya.
ونتجت بها فرسه مهرة.
Farasuhu muhara, sai ta gudu dokin shi ta yi ɗan dukushi, ta haifa mai ɗan doki,
نعم. وولدت امرأته غلاما
kuma matar shi ta yi ɗa namiji,
وكثر ماله.
dukiyar shi ta yawaita.
قال هذا دين حسن
Sai ya ce a wannan ni addini ne kyakkyawa,
وقد أصبت فيه خيرا
na samu alheri a ciki.
وطمأن له.
Sai ya natsu ciki ya ce addini na da kyau, a ga shi addini kana zuwa an haifan ma ga lafiyar jiki, ga kuɗi, ga taguwa ka ta haihu, ga abubuwa, sai a ci gaba.
وإن أصابه مرض
In ko da ya zo Madina ya hau hijira wajen manzon Allah, sai aka samu rashin lafiya,
وولدت امرأته جارية
matar shi ta haihi budurwa, ta haihi mace dan ba su son mace,
ولم تلد فرسه
kuma taguwar shi ko dokin shi bai haihu ba, dukiyar shi ta yi ƙasa.
وقل ماله. قال ما أصبت منذ دخلت في هذا الدين إلا شرا.
Sai ya ce ni ban samu komi ba tun da na shiga cikin wannan addini na musulunci sai sharri. Ina lillahi.
فينقلب عن دينه.
Sai ya juya ya ba addinin nasa. Wannan canji ne, ba a san canji, ba a san ka ce abu kaza saboda kaza. Wasu na nan za ka gansu suna ta irin wannan abubuwan, ko wani abu ya faru sai a ce ai saboda kaza, saboda kaza abu kaza ya faru. Wani ma aure za ya sai ya canfa auren, wani abu kaza za ya sai ya canfa abu. A so ake imanin ka ya tsaya daidai wa daida, komi ya samu Allah ne ya kawo, ba a cewa tun da abu kaza ya faru abu kaza yanzu ya faru, ba so a riƙa canfa wani abu. Bare ma sha'anin addini, shi addini ana shi ne lillahi fillahi, ba tare da cewa in an samu kaza ba. Ai dama shi ba haƙƙin cewa Allah zai ba da sakamakon addini a nan duniya, ba wani shari'a. Duk abin da ka samu nan duniya to dama Allah ya riga ya kaddara za ka same shi, amma sakamakon kalmar shahada la ilaha illallah ɗaya, to ba inda za a jalalata nan duniya, ba wurin za a je. Sallah ɗaya ba inda za a jalalata nan duniya, dan duniya karewa take, kayan aljanna ba su karewa. Har nan ko cikin hadisi na farko da muke karanta a islamiyu, a manzo Allah na faɗa mana cewa subhanallahi tana cika tsakanin sama da ƙasa. Subhanallahi kawai in ka ce ta cika tsakanin sama da ƙasa, to abin da za a kama ya cika tsakanin sama da ƙasa, ina za a je maka? To saboda haka harkar addini ba sakamakon ta ba ne, ba a kawo sakamakon ta nan duniya. A harkar addini lahira ake nema da ita, wurin Allah ake nema sakamako da shi. Kan mutum ya ce a bashi so yake a bashi tun daga nan ya cinye lalata shi ta nan duniya, a ba haka ne. Saboda haka Allah duniya ta yi kaɗan ya kawo sakamakon addini a nan. Addini dama komi abin da Allah ya tanada zai ba kowa. Mun yi karatu shekaran jiya cewa tun mala'ika an aka zubo mani a hannu, to Allah zai tambayi, mala'ika na zai tambayi Allah, ni za a yi da shi, ya za a yi, namiji ko mace, a gaya mai arziki, Za a bashi nan duniya, zai ci da sauƙi ko zai ci da wahala, duk a gaya mai ya rubuta. To duk wannan abun mutum bayan da za a yi mutu sai ya cinye arzikinsa. To saboda haka addini ana yin shi ne lillahi, saboda Allah.
نعم. قوله على حرف.
Da yake cewa yana bin addini a bisa gehe gehe.
حال من فاعل.
Hali ne daga fa'ili.
من فاعل يعبد.
Ai abu, ai fa'ili ne na abu.
أي متزلزلا.
Yana mai kai kawo, yana yin addini a bisa shakka, ko yayi ko ya bai.
وقد صار مثلا لكل من كان عنده شك في شيء.
To wannan ya zama misali yake ba da ga wanda duk ke da wani shakka cikin wani abu, sai a ce yana yin shi ala harfi, a bisa gehe. Yace zalika huwa al-khusran al-mubin, wannan shine asara mabayyana. An kita da duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Cewa mutum ya wannan abu ya koma zuwa kafirci shine asara mabayyana. Ai alladhi la khusrana mislu, wannan da ba wata asara kwatancin sa. Lafawa lifa wata hazihi min ad-dunya wal akhirati, dan ya rasa a addinin alkhairin duniya da na lahira. To ƙarshe da ta ya da min dunillahi
نعم. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد.
ya da'u, shi wannan wanda ya bar addininsa sai ya koma ya da'u, yana bauta ma min dunillahi, abin da ba Allah ba, mina sanami, shine gunki, yana bauta masa ma la duru, abin da bai cuta masa in ya abu bai cutarsa in lam ya abu, in bai bauta masa ba. Shi Allah in baka bauta masa ba za ka samu azaba. Shi ko gunki dan baka bauta masa ba bai ma komai. Wa ma la yanfa'u, kuma abin da bai amfanin sa in abada in ya bauta masa, inda zai shekara ya bauta mashi to bai komi, bai mai komi. Zalika, wannan roƙo da yake magunki ko wannan ibada da yake magunki ko dalal, shine bata albadiri mabayyani. Mutum ya fake ga wani abu, ya fake ga gunki, ya ce shi zai riƙa bauta ma wanda bai cuta masa bai amfani shi, in ya bauta masa bai amfani shi, in ya bai bauta masa bai cuta masa. To wannan shine bata mabayyani. Da yake cewa wa huwa sanam, shine gunki. Liman fa hadhihi al-ayat, wannan ayat tuqalu, ana faɗin ta ayran kuma liman iltada lil makhluq, ga duk wanda ya dogara ga wani mahaluki ya kyala Allah, wa taraka al-khaliqa, ya kyala mahalicci shine Allah, mota kida mota midan, yana mai dogara bisa wannan mahaluki.
على ذلك المعلوم.
Wanda ya dogara ga wani mahaluki ya kyala Allah, to ana hidanta shi ma gare shi. So ake duk abin da mutum zai yi ya dogara wurin Allah. Shi kansa Allah yana mana magana cikin Alqur'ani ya ce tawakkal alal hayy alladhi la yamut. In ka tashi ka dogara wajen rayayyen da bai mutuwa. Duk wani mutum ɗan adam ajizi ne, in ka dogara gare shi au dai ya gajiya da kai, au kuma wata nan kana nan kana ganin shi, in ka dogara wajen shi to sai ya mutu. To in ya mutu kuma sai ka dogara wurin wanke. Saboda haka duk sanda zaka dogara, ka dogara wani, ko da kana samun amfani ko wata fa'ida ko wurin wani, to ka tabbatar da wannan Allah ne ke ba wannan mutum, yana abin na gudana ta hannunsa, amma ba shi ke da abun ba. Amma mai da hankali a ce ai ni wani ai shi ne komi, radda wani baya nan ko ya za ni a ai ba wanda za a ce radda baya nan, kuma sai ka ga baya nan din kuma Allah ya kawo da za a yi mai ƙwarai. Saboda haka a dogara wurin Allah, don kowane ne aka dogara wurin shi sai an zama a ganin sa. Wa amma al-iltija'u lil makhluqi, amma fakewa ga makhluqi
من حيث أنه مهبط الرحمات.
dan zama washi shi wannan talikin, zama washi cewa shi masauka ne ta rahaman Allah.
كمواصلة آل البيت.
Kamar muwasala, saduwa da 'yan gidan manzon Allah. Dan mutum ya jingina da 'yan gidan manzon Allah sharifai, saboda su suna kusa da manzon Allah, ka je ka ce zaka rafi da su dan ka samu alherin su.
والأولياء.
Ko waliyai ka dogara, ka je wurin waliyai ka jingina da su saboda ka samu alherin su.
والصالحين.
Da mutanen ƙwarai ka jingina da su.
فهو مطلوب.
To wannan abun nema ne. Shi ana son haka.
وهو في الحقيقة
Ai ka lura ma shi wannan cikin hakika
التجاء للخالق.
a ai fakewa ce ga talikai, ga halitta shi ne Allah ne.
يقرب ذلك.
Dan wannan abin yana kusantarwa daga Allah.
أن الله تعالى أمرنا بالجلوس في المساجد.
Ai Kullum zaman ka masallaci mala'iku na taima addu'a. In dai ka zanna, manzo Allah sallallahu alaihi ya ga mana shi duk mutumin da ya zo masallaci ya zanna to da alwalashi, in dai bai kare ba kuma ba ta maganganu yake ba, to mala'iku suna taima addu'a suna cewa Allahumma ghafir lahu Allahumma arhamhu. Matukan yana nan, in aka gama sallan ma ka zanna masallacin, to kana cikin samun wannan rahama. To kaga masallacin ba shi ke da rahama ba, a'a, Allah ke da ita. Amma zuwa da kai ka zanna masallaci sannan za ka samu wannan rahama. To ashe kaga masallaci ba shi ke da, ba wani masallaci kai ka fake ba, a wurin Allah ka fake.
نعم. والطواف بالبيت.
Haka nan dawafi a ɗakin Ka'aba, in ka je ka zanna ɗakin Ka'aba to rahama Allah na saukowa. To shi ma dawafin ba shi ke da abin ba, ɗakin ba shi ke da abin ba, Allah ke da shi. Fakewa ga ɗakin ka shiga wurin, to wurin da ake samun rahama ne. Dan an ce kullum rahama 120 ke sauka a ɗakin Ka'aba, 60 ga masu dawafi, 20 ga masu duba ɗaki, 40 ga masu sallah. To kaga wannan rahama da ke sauka ka je ka zanna wurin, to ai ba ka fake wurin ɗakin ba ne, ka fake ne wajen mahalicin ɗakin. Shi wannan ba fake ba ne wurin su. Wa qiyamul lailatul qadri, kamar tsayuwa lailatul qadri, in ka je ka samu lailatul qadri, yanzu kamar nan 10 ɗin ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa cikin watan Ramadan ana sa ran a samu lailatul qadri.
نعم.
To kuma cikin watan Ramadan din an yi kyakkyawan zaton a same ta a cikin 10 ɗin ƙarshe. To sai ka tashi kana ta karda dan lailatul qadri cikin wannan kwanuka guda 10. To wannan kwanukan guda 10 da kake karda dan kila ka samu lailatul qadri, to ba fakewa ba ne wurin wani wurin Allah, wani Allah. A ai Allah ne ce tana da daraja, shi yasa zaka same ta, shi yasa zaka fake wurin ta. To ba fakewa ba ne wurin wani Allah.
ونحوها.
Da makamancin wannan.
وما ذاك إلا لتألد للرحمة
Ai wannan ba wani abu ba ne sai bijira ne ga rahama Allah.
النازلة في تلك الأماكن.
Wannan mai sauka a wannan wurin, rahama Allah na sauka masallaci, rahama Allah na sauka ɗakin Ka'aba, rahama Allah na sauka wajen malamai, rahama Allah na sauka wajen waliyai. To duk in ka je wajen su sai ka samu rahama. Ai gashi nan manzo Allah ya gaya mana, wanda ya je gaisa da malami kamar ya gaisa da ni, wanda ya dibi malami kamar ya dibe ni, wanda ya je ya mashi kaza kamar ya yi mani. To ai ka ga in ka ziyarce shi kamar ka ziyarce ni. To ai zuwa wurin shi ba wai ka fi wurin wani Allah ba ne, wannan rahama ita ce kake so ka samu.
والأزمان.
Babu bambanci tsakanin wa'annan wuraren da zamani. Wala farqa.
ولا فرق بين الأشخاص وغيرها.
To babu bambanci tsakanin jikunkuna da masallatai da dawaki.
فهم مهبط الرحمات.
Wuraren nan da wa'annan bayan Allah masafka ce ta rahama Allah, inda rahama Allah ke saukowa ne.
لا منشأها.
A'a, ba su ke fara da rahama ba.
تأمل.
To ka lura da wannan magana. Wanda zai ta ziyarar bayan Allah, to zai ta Allah ne ce, manzon Allah ne ce aje a ziyarci bayan Allah. In ka je ka ziyarci mai rai ne ko matacce, to duk in ka je ka ziyarce to ba wurin shi ka je ka samu, ba shi ke ba da rahama ba, Allah ne ke ba da rahama. Ƙwarai da gaske.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير.
Ya da'u, yana kira ko yana bauta ma manzaruhu wanda cuta ta yi bi ibadati da bauta shi a garam, ita ce mafi zama tabbas min nafa'i daga amfaninsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.